Sake kasancewa da mu cikin wannan shiri. To ba mu san ma sunan da za mu bashi ba. 'Yan mazan jiya ko kuma matasan dambe?
'Yan mazan yau.
'Yan mazan yau.
Eh.
To muna tare da Ebola Doki na Dogon Auta. To wannan fuska ai ba kowa bace ba, sai na wahal da kai na wurin gabatar da shi ba. Amma gadan gadan za mu shiga cikin wasu tambayoyi da aka yawan yi min kan Ebola. Ina zaune sai ga yanzu Allah ya kawo min Ebola. Ebola, mai maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ne.
Ebola, kwanakin baya kayi wata 'yan magana wadda ta sa duk duniya ake ta, ni dai kiran da aka yi ni ban san iyaka ba. Shin Ebola ya dawo dambe da gaske ko zai dawo da gaske? Shin wannan magana raha ce kai ko da gaske yake?
To, na gode ma Allah kuma na yaba annabi kuma na ji daɗin wannan tambaya da kai mun.
Na'am.
Don gaskiya tambayar nan da ka mun, kowace kalan tambaya ma an ta fito da bakin kan Allah ya ji akwai an santa a guri na.
To ya yi kyau, Ebola.
Yawwa, dan mahauta ne ni.
Na'am.
Yawwa. To maganar na dawo dambe ko ban dawo ba, ita dai wannan sana'a dama ba wanda na shawara da shi zan fara.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da zan aje ban yi shawara da kowa zan aje ba.
Wannan gaskiya ne.
Hakanan kuma da na furta cewa zan dawo dambe ban yi shawara da kowa akan cewa zan dawo dambe ba.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu dai abin da nake roƙa a wurin masoyana da kuma magoya bayana a taya ni da addu'a kawai Allah ya bani lafiyan hannuna.
Ah, ok, matsalan da kwanaki aka ce ka zo nan Katsina an ɗan yi ma gyara.
Eh, na azan ɗin da na samu ba.
To, hannun dama ne ko na hagu, na dukan ne ko na karin ne?
Na kari ne, in ma yanke shi aka yi babu shi a jikina.
Za ka iya wasa?
Zan iya wasa da shi. In ma yanke shi aka yi baya hannuna, insha Allah wannan hannun in dai tana zuwa ta dawo. To yanzu guda na kai kwanci.
Wannan gaskiya ne. Ebola, ina ga lokacin da ka bar wasa ka san yan kallo. Kowa sukan zo da maganganunsu kala-kala, amma wadda ta hishura shine dalilin barin dambenka ka ji tsoron Bahagon Mai Takwasara fansan nan ka yahe ta ne. Don Allah menene gaskiyar lamarin nan?
To ni ina maganan wani yafiya, ni tsakanin ni da zira'an taka lafiya ai ba wani yafiya.
Babu yafiya.
Babu yafiya ni da wani zira'an taka lafiya kawai a buga ne kawai, ƙarfe baya ce ma ƙarfe komai, sai dai a gagara wuta ta yi watsi.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, a goge jini a koma wasa. Allah ne ya ba mu lafiya.
Gaskiya ne. Ai abin da ake cewa da dan wasa irin na daɗin nan Ebola, duk da ka kana tare da yannanka su autan Sikido su Dogon Auta, ka ga yadda suke yi. Idan mutum ya ci bashin su to ya ɗauko maka ne wahala, don za su rinka bi ne sai sun ga cewa sun ɗauko fansan nan. Wai me yasa ka haƙura da dambe da wannan fansar wadda ana ganin ma kila ma ita kaɗai ce ake bin ka?
To ni wallahi wannan fansan na bi ta, na bi ta, na dafa magari har na yi yan dabaru na a zuwan hannuna ba lafiya ma na naɗe shi. Na je gidan dambe nan, shi abokin da na zo neman fansan in samu. Shi kuma ya ƙi yada rigar shi. A haka ni kuma na yada riga na shiga damben, ya ga alamun dai lafiya na lau. Kaga duk yan dabarun da zan yi in Allah bai bani ba ban isa in kama ba.
Wataƙila an ba shi shawara cewa to fansan nan kawai tun da ka riga ka aje musu tarihi da gaske cikin Gurmaɗa mutum uku nan su kaɗai sun ka buge ka, Garkuwar Cindo, Mai Takwasara da Gaba Hagun Mai Takwasara?
Shi ne
Saboda mutane
Gaskiya su kaɗai suka su kaɗai suka taɓa buge ni a Gurmaɗa.
Kaf.
Kaf Gurmaɗa.
Su kaɗai sun taɓa buge ka?
Su kaɗai ne kaf.
To fansar da ka ɗaukan ma mataki cikin fansoshin nan ita ce ta Garkuwar Cindo. Don akwai wanda ya gaya min ma sai da kai ni ya bari ka ce kai wallahi ka canza shawara sai ka ɗauko ta. Me yasa wannan fansar ta tsaya ma gare ka ka fara ɗaukar ta ma kafin ka yi?
Wannan fansan da ta tsaya min a rai, to gaskiya kaga duk yawancin 'yan tashin da ba ɓangare ɗaya muke da su ba, wanda ba lokaci ba, wanda suke lokaci, wanda ba ɓangaren mu ɗaya ba.
Haka.
Duk in ka lura ka bibiya abun, in ka lura duniya ma ba ta san su ba da suka doki kaina.
Wannan gaskiya ne.
To wannan fansan na wannan yaron, ɗan ƙaramin yaro ya taso a gaban mu kuma dai Allah ya bashi, ba mu isa mu jayayya da Allah ba.
Wannan gaskiya ne.
To kawai shine nake gani abin da zaka sa kafa ka harbe amma yana baka wahala, wannan wahalar sai na cimma iyakan shi, shine ne hakurin haka.
Shine kuma ka bari sai cikin Kano inda ya ma.
Ba wai na bari cikin Kano ba, Allah ya yi dai a cikin Kano zan ɗauka.
Allah ya cikin Kano ne an ka ɗauka. To sai wata alaƙa Ebola da ta shiga tsakaninku da shi Mai Takwasara da kanshi daga baya. Sai aka ga kawai baka dambe da kai da Mai Takwasara, sai ku zo gari ya zo ya gaishe ka ko ku gaisa. Da Allah menene haƙiƙa ne? Don akwai maganar da ka taɓa yi ka ce ko mun tare na Amadu ne ya hana muku dambe ko ya aka yi. Shin ni a ta kai kamar min alaƙa ka da Mai Takwasara? Wanne mai sulhu tsakaninku?
Gaskiya alaƙa na da Mai Takwasara, ni dai gaskiya ban taɓa neman sulhu ba. Kuma akwai lokacin da ake damben mota a Kano. Ni a lokacin su Muntari na Amadu sun kira ni, na ce musu ba zan yi wannan wasa ba.
Kaga na gaya musu akan cewa ba zan yi ba, ba su da wanda za su sa hope a kan shi.
Kwarai da gaske.
Sai suka kira Dogo. Dogo ya ce shi kuma ba zai zo ba in dai ina ciki. Sai suka ce mai bana ciki, sun mai alƙawari bana ciki kuma ba zai ga saɓanin maganarsa ba.
Na'am.
Dogo ya kwaso jiki ya zo ya ce sakamakon shi in ina ciki ni nake ɗan mai gibi kuma bai ɗan taɓa zama wani abu ba irin wasan. Ni kaɗai yake kallo.
Kai kaɗai ne kake da nasibi kan shi.
To kaga kuma masu gidana ne sun gaya mai cewa bana ciki, ya kwaso jiki ya taho ya ga ya san ba za su mai ƙarya ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Ni kuma mun shirya da ni da masu ƙungiyar damben, ni kuma na kwaso jiki na taho.
Mm.
Na taho na zo ana bugawa ana bugawa, Dogo Mai Takwasara ya samu masu gidana ya ce ya aka kuma ya gani.
Mm.
Suka ce su ma ba su san gaskiya zan zo ba kuma dan ban yi waya da su zan taho ba.
Mm.
To sai suka ce mai yayi haƙuri dai a ci gaba da yi, in sha Allahu ba za ta haɗa mu ba.
Gaskiya ne.
Sai wasa ya zo semi final, Dogo ya ɗauko ni. Dogo ya ɗauko ni ya je ya same su.
Mm. Sai ya ɗauko.
Bacin ya same su bayan an tashi dambe, ni ma sai suka kira ni.
Eh. Mm.
Sai suka ce to kaji kaji abin da ke faruwa, kai ba mu gaya ma ba. Sakamakon Dogo ya ce yana so shi ma nan cikin hotunan da ake sawa a sa hoton shi a cikin Kano ɗin nan ga abin da ya yi, ga abin da ya yi.
Eh, shi ma a ce dai ga Dogo cikin layi shi ma ya ɗan zama wani abu, eh.
Kuma mu mun gaya mai cewa baka cikin wasan nan ba za ku haɗu ba.
Mm.
Kuma sai kuma gashi ka zo, kuma muka gaya mai in Allah ya yarda ma ba za ta haɗa ku ba, gashi kuma ta haɗa ku.
Mm.
To abin da muke so ka janye ma Dogo wasan nan ka bar mishi. Saboda duk cikin waɗanda suka rage kai kaɗai yake gani.
Mm.
Ni kuma na ga irin kar su gaba ban ji maganarsu ba ko na saɓa masu saɓanin haka su zo in yi abin da ransu zai ɓaci. Ni kuma na ji maganarsu na janye jikina. Na bar mai wannan wasa, aka zo lokacin wasa na ƙi fitowa aka hura mun walk over.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ya wuce. Kuma Allah ya zo kuma ya bashi mota.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kai.
Akwai match ɗin da aka yi tsakanin Kano da Abuja. Wannan lokaci da shigar ku gidan dambe babu wanda ya fara tunkaro ka ya baka hannu sai Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Kuma ana sa ran a wannan match ɗin da kun kai da kai aka sa ran yayi dambe. Kuma sai abin ya zo sai ya shashace sai dambe koma tsakanin shi da shi Ali Ƙanin Bello. To ko kuma daga bayan fage kun je kun sasanta kanku dai mutane ba su sani ba.
Ni fa gaskiya ba wani maganar sasanta kai. Kawai dai mutane ne suke mana kallon wani ɗan irin bahaguwar fahimta.
Mm.
Amma sakamakon wannan mutunci da na nuna mai da kuma janye wanda na mai, shi ne ya sa yake ganin mutuncina da daraja na, ni ma nake ganin mutuncinsa da darajarsa.
Mm. Mm. Ebola, cikin tambayoyin da ake min zan maka yanzu. Ya damben ku yake da kai da garkuwar caka-caka?
Allah ya sa. Garkuwar Caka Caka.
Eh, shagon caka-caka yake ko garkuwar caka wanda kun kai damben nan Katsina?
Shagon Katsina wanda ya buge ni yau da gobe.
Eh, wanda yawwa.
Ya buge ni yau da gobe a Katsina nan dai ba ni na buge shi ba.
Na'am.
To ni ya zo Kano, ina Kano ina ƴan bige bige na.
Mm. Mm.
Dan ya buge ni a Bahagon Dogon Auta.
Eh, ya buge ka amma.
To kuma ina Ebola a Kano aka ba da labarin ga wannan wanda ya taɓa buge ni a Katsina har sau biyu, aka ɗauko shi aka kawo shi.
Mm.
Ana kawo shi na buge shi. Da na buge shi ma ya bar gari.
Mm. Mm.
Na ƙara zuwa Katsina nan muka haɗu da shi na ƙara buge shi.
Mm.
Kisa 2-2 muke da shi.
To shi tsakaninku da kai da shi babu bashi.
Eh, ni da shi ba bashi.
Wai Ebola, yau idan Allah ya yi ikon shi ka dawo wasa misali zan baka. Wa ke gabanka?
Wanda ke gabana Bahagon Mai Takwasara ne kawai.
Mm. Shi kaɗai.
Shi kaɗai ne yake gabana sai wa'inda zan ci gaba da neman abinci a kansu.
To misali kaga akwai matasa waɗanda suka taso. Duk da shi misali Autan Mamman Allah ya kawo mishi jarabawa. Shi ne ake ganin Jamus tunda su dai Ali Ƙanin Bello nan an ga yadda ka yi da su. Shin ka taɓa kallon Autan Mamman a matsayin barazana gare ka ta harkar dambe misali ga yadda mutane suke ta kuranta cewa shi kaɗai ko da ka dawo shi zai iya taron ka a yi ta
Gaskiya ban taɓa gani ba.
Me yasa?
Abin da ya sa ban taɓa gani ba, irin damben wannan dai in sha Allahu ba zai kai labari ba.
Mm. Wani irin dambe ne nashi wanda kai ka rena dambe?
Irin damben da yake yi da hagu, irin damben da nake so ne.
Mm.
In ga Badame ya ƙi kama kanshi.
Ya ƙi kama kanshi. To kuma ana ce ai kamar yana da haƙuri wurin dambe.
Yana da haƙuri ai bai kai damo ba.
Bai kai damo ba.
To ni kuma damo ne.
In dai ba zai tashi ba kai ba za ka tashi ba.
A zan tashi mana. Allah ya kawo tsautsayi ya ƙyafta ido ma sai dai yaji ana taka.
Ana gyara mishi zama Autan Mamman. Ebola bari mu
In ma ka ji ni ka zauna da shirinka.
shi Autan Mamman saƙo ne.
Eh mana. Saƙo ne in ma ya ji ya zauna da shirin shi.
To ka shirya in Ebola ya dawo zugin nan da ake ba Autan Mamman cewa kai kaɗai ake ganin cewa kana iya maganin Ebola. To ka shirya.
Akwai wata takaddama da ta haɗa ku da ɗan Ali ɗan Zaki cikin garin Kano. Lokacin har yake ɗoka ya karɓi makarfon yake cewa ai Ebola yanzu ma fosta ce, duk barazana ce, kaza kaza. Ya ɗaga ma kisa, ka ɗaga mai kisa. Da Allah mi a gaskiyar damben ku da shi? Saboda na ga wani clip ko kafa kai ya yi riƙe kafa ka dai faɗi wannan lokacin. Ba a ba da ba ne ya aka yi kila shi a abin da yake cewa ya buge ka, amma waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Mi a gaskiyar damben ka da ɗan Alin ɗan Shago?
Gaskiyan dambe na tsakanina da ɗan Alin ɗan Shago, ni ka san ba na ƙarya, kuma duk abin da zan faɗa duniya ta gani.
Kwarai da gaske.
Ni da ɗan Alin ɗan Shago na bige shi. Ko kuma damben da muka yi wannan ma bige shi na yi, zan tsallake shi ya kama ƙafana na faɗi.
Na'am.
To amma ni bai taɓa bige ni ba gaskiya.
Amma ya sa hannu ya buge ka bai taɓa buge ka ba.
Gaskiya bai taɓa ba.
Na'am. Ga bayan ka bar dambe an samu sarkin dambe Ali Kanin Bello. Wanda ina ga kila cikin 'yan damben duniya ma waɗanda ka yi dambe akwai wanda ka yi dambe da shi ko kamar Ali Kanin Bello? Wanda dai ka ba shi matsala ya baka matsala akwai shi?
Eh, a'a, babu.
Mi a sirrin dambenka da Ali Kanin Bello na farko farko? Don na ga kamar shi ya fara samun nasara kanka. Mi abba ka fahimta da shi ba da farko kuma mi ka fahimta daga baya?
Eh, Ali Ƙanin Bello ni na fara bige shi.
Mm.
Na fara bige shi a wasan mu da muke yi ni da shi. Sai kuma daga baya Allah ya zo ya bashi nasara, ya zo ya ɗaura mun uku.
Mm, na san wannan eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kaga ana 3-1.
Ana 3-1.
Ni kuma a ɗan je a kai a kawo, a kai a kawo, ana dai yi, ana yi, ana yi, Allah ne ma ya zo ya bani nasara.
Mm.
Na zo muka yi kunnen doki da shi 3-3. Kuma na ƙara ɗaura mai biyu a kai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ni da Ali Ƙanin Bello dai gaba ɗaya kisan da ke tsakanina da shi 6-7 ne. Na mai kisa bakwai ya mun shida.
Shida da bakwai. Mm. Mm. Abin da na tambaye ka, damben Ali rikita ka yake da farko sai daga baya ka gane ko menene yasa ya riƙa baka wannan matsalolin? Don ko bayan ya buge ka so ukun nan abin ma dai damben ko kun yi dai ba wata nasara ake ci gare shi ba lokacin sai daga baya.
Eh to, abin da yake faruwa kawai ni ne damben ya ɓace mun.
Mm.
Yanda ya kamata in ringa yi mai tun farko.
Mm.
To sai madadin in je in ringa kallon ya wasana yake da shi na farko wanda na samu nasara a kan shi.
Mm. Mm.
To bana kallo. Sai nake zuwa nake yin wata kalan dambe saɓanin kalan wancan ɗin. Shine ake samun matsala.
Shi ne ake ƙila ma rena shi ne ka yi tun da ka ya samu sa'a shi farko.
Gaskiya dai na raina shi dan ni na ba da labarin shi ma.
Irin wani final da kuka yi wanda ni shi ya fi bani mamaki ma cikin damben ku shi wannan final ɗin wanda ya buge ka Kano ko stadium ne ko ina aka yi damben duk da ba gabana aka yi ba. Ebola na san ka da saurin hannu. Idan za ku yi amarya kana iya mutum bugu biyar shidda ma baka yi ta ba. To wai sai gashi ranar sai Ali Kanin Bello ya ma abin da ake yi. Kuna ratayowa, i ka kasa bugawa.
Hannun ma na ƙi bugawa.
Mi ka jiran nan kamar an riƙe ka ni haka nake gani mi wai me ke faruwa ranar?
Ni wallahi faɗuwan ma da na yi ma ni na ma ji wani ne ya kama ƙafana ta baya ya ja, amma kuma na waiga ban ga kowa ba.
Lokacin da ka bar dambe ka yi wani hukunci. Wanda ni ina ɗaya daga cikin masu hitowa cikin group ina questioning wannan hukuncin naka. Da ka tashi tattara kayan dambenka akwai Rabi, akwai su ɗan yalon Sikido, akwai suwa, akwai suwa, ka tattara kayan dambe ka ba wannan bahagon nan mai maciji, wannan yaron da ake ce ma Gaba Bakwai. Tunda mu muna sa ran cewa Rabi za a ba saboda lokacin tauraruwar shi shi ma shine babba cikin su. Me ya faru? Me yasa an ka ba Gaba Bakwai kayan dambe maimakon Rabi maimakon Alin ba ta isa ka?
Abin da ya sa, abin da ya sa ban ba wanda yake da kusanci da sunana ba, sakamakon duniya ma za ta yi tayi da ni ne za a ce gaba ɗaya son kai na yayi yawa, bana son ƴan uwana, na fi son na jikina.
Mm. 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 Haka. To ɗan ja ba mu ƙofar nan yauwa. Ci gaba kawai ba matsala.
Yauwa, sakamakon za a ce ban ba ƴan uwa, na ba ƴan uwana waɗanda suke gefe kuma waɗanda ba a amsa sunana suke yi ba ko kuma sunansu bai danganci sunana ba, su kamar na nuna son kai kenan.
Yauwa. Mm. Mm.
To shi ya sa na ba wanda ma ba a taɓa tunani ba ko ba a kawo shi a rai ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wanda ma ni ba wani wahala ya mun ba, bana taɓa sa shi wanki ya mun kawai shi ma bai yi tunanin zan ba shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗauka na ba shi.
To cikin lokacin ai ba shi kaɗai ne ɗan dambe ba. Ai akwai su ɗan butsalle, akwai su a duk ƙananan yara ne.
Kaga ɗan butsalle ai yaron ni nake yawo da shi, duk wani wahala na ya sani.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Duk inda nake zuwa yana yi, yana ma yi.
Eh, kuma ƙila wankin nan ma da kake cewa ƙila ya taɓa ma yana ma. To.
Kuma inda nake zuwa in ɗan tsuguna wurin neman taimako yaron ya sani. Wani zubin ma zan aike shi ya anso sako.
Mm.
Amma kaga ban kalle shi ba sakamakon saboda ni bana so duniya ta ce na so kai.
Eh, saboda kada a ce Ebola yana son kai.
Mm, mm.
Gaba ɗayan an haɗa yaranka Ebola. Wai wa ka hiji da shi? Wa ya biya ma buƙatar ka? Wanda in ka je yaƙi Ka dubi gaban su kaga kana ganin cewa in dai yana nan ba a iya ma renin wayo, tunda akwai matasan 'yan dambe masu rashin kunya kama manya.
Eh. Eh.
Wai share ma hawayenka cikin su gaba ɗaya?
Wanda ya fi share mun hawaye na, gaskiya zan faɗa, Tofik ne, dogo na.
Tofik Dogon Ebola?
Eh.
Ah. Me yasa ka zaɓi Tofik over Rabe? Duk na ga Rabe ma yana ƙoƙari ba. Duk daga baya duk wanda ka buge Rabe ya biyo ta kanshi.
Rabe yana Rabe yana ƙoƙari kuma shi ma yana share mun hawaye, ko ba haka ba? Amma wanda ya fi share mun hawaye kuma wanda ya fi a cikin yara na ya fi kowa biyayya, ba sama da Tofik. Babu.
Babu sama da
Kaga Tofik bai rabe kuma amma unguwan mu ɗaya. Amma Tofik biyayyan da yake min da share mun hawayen da yake yi da son ganin farin ciki na, gaskiya babu na ɗaya bayan shi.
Babu, sai dai na biyu.
Daidai na biyu.
Ina kuka haɗu da Tofik ne?
Tofik unguwan mu ɗaya.
Wa Kaduna?
Kaduna, na unguwan mu ɗaya, cikin Kawo aka haife shi shi ma.
Kwanakin nan an bar ganin Tofik kwata-kwata, kusan shekara ɗaya ni dai ban ga Tofik ba. Ya daina dambe ne ko rashin lafiya ne ke da?
Gaskiya Tofik ni dai ya gaya min cewa yana hutu, amma ba wai ya daina dambe ba. Ya gaya min cewa yana hutu kuma yana harka ne yanzu na takalma. To dan na je har wurin sana'ar shi na gani, gaskiya yana sabga ne na takalma, kuma takalma update irin wa'inda gayu ke sa. Don ko ni na ɗau kala ɗaya.
Ka ɗau kala ɗaya?
Eh.
Kyauta ko kuma an sayi dai?
A da na ba da kuɗin ma an ƙi ansa.
To Ebola, mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu lokacinka, amma kafin mu rufe, wai Ebola, wai ana cewa kisan da Ale ya maka na ƙarshe kafin ka bar dambe shi shine kisan ƙarshe wanda an kai ma a rayuwarka ko?
Eh, shi ne.
Akwai kisan da an kai ma sama da shi wanda yake wannan muni?
Gaskiya babu.
Saboda mutane na cewa tun da kake ba a taɓa yi ma kisan da ya kai wannan ba. Keke na cewa ma kana jin ka ji zahin wannan kisa, kila ma da haushin wannan kisan za
Wallahi ba wani haushin wannan kisa. Ni a wannan lokacin in tahowa zan yi Ali ya buge ni in mutu har lahira sai na zo. Dan ana bai wuce saura sati ɗaya aure na ba, kuma kuɗi nake nema ido rufe. Aka sa mana damben ₦200,000.
Ƙwarai da gaske.
Na taho wannan damben, dan ni wannan damben da na taho, ni ko tahowa zan yi a cewa ya buge ni na mutu. To na taho saboda na zo biɗa ne. Ina so in biya buƙatan kaina.
Ka zo biɗa ne, ƙwarai da Wannan gaskiya ne.
In rufa ma kaina asiri.
To wannan gaskiya ne. Akwai saƙon da ya kamata ka ba masoyanka Ebola, yanzu ga shi kowa gane ka, gaskiya lafiya ta fara samuwa ga jikinka. Me ya saƙonka ga masu taya ka da addu'a da masu yi ma fatan alheri?
Eh to gaskiya saƙon da zan bayar ga masoyana, addu'an da ake mana gaskiya muna ganin amfaninta kuma tana tasiri a kanmu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ma kowa buɗe a wurin sana'arsa. Mu ma Allah ya rufa mana asiri kuma Allah ya ci gaba da ba mu ikon faranta muku rai.
To amin. Amin, amin, amin. Amma autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara ku shirya, in ya dawo ya ce.